In annabin Allah ne zai mutu, ba zai mutu instantly ba. In dai ba annabin Allah bane zai mutu instantly, kuma bai mutum ba. Haka kenan yayi proving prophethood of Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Jesus Christ fa, bisa ga wannan littafin Yahaya, wato John, sura na 19, aya na 29 zuwa aya na 34, ya an saka masa guba a cikin giya, sai aka tsoma soson wanka. Ku duba wulakanci, sai aka kawo ta bakinsa aka matse, sai ya sha. Ku gane, littafin John da littafin Matta sun ba mu bayanai da dama a game da duka da kuma bugu da mari da waye da waye da aka yi wa Yesu Kiristi, amma Yesu bai mutu ba instantly. Har aka yi hanging ɗinsa ma duk bai mutu ba. Ayya, sai da aka zo aka matsa masa guba a bakinsa kafin ya mutu, kuma sai ya mutu instantly. Idan dai guba ce ta yi sanadiyyar mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda mu musulmai muka yi imani da haka ɗin, mun yarda cewa yana daga cikin dalilin da ya sa Annabi Muhammad ya rasu, ma'ana ya yi jinya sanadiyyar guban da ya ci a wasu shekarun baya, bisa ga nassin hadisi da ya tabbatar a cikin Sahih Bukhari, hadisi na ainihin wato 4428. To lallai mu gane cewa Annabi Muhammad ya yi jinya na tsawon lokaci kafin wannan abin ta kashe shi. Amma mu sani, sau tari Kiristoci suna magana akan cewa Annabi Muhammad, he died of a poison, an yi poisoning ɗinsa, don haka he is disqualified from being a prophet of God. Suna challenging musulmai da wannan kauli. To ai mukan ce musu, ai the same thing abin da ya faru da Annabi Isa kenan shi ma a cikin Bible, musamman the book of Luke, I mean, sorry, the book of John chapter 19 verse 29 to 34. Ma'ana shi Annabi Isa instantly bayan an sa masa guba a bakinsa, aka matse ta a cikin soso zuwa bakinsa, abin da ya kashe shi kenan instantly. Amma Annabi Muhammad sai da ɗauki lokaci yana jinya. Dalilan da ya sa aka yi masa wannan guba shi Annabi Muhammad har ya mutu shine wannan mata ta saka guba a jikin naman rago, sai take cewa in shi annabin Allah ne to yana ci zai mutu instantly, amma in shi ba annabin Allah bane ba zai mutu ba. Sun ci su biyu, ɗayan da ya ci, sahabinsa, ya mutu instantly to prove cewa he was not a prophet of God. Amma shi being the prophet of God bai mutu instantly ba, sanda ya jinya na tsawon lokaci. Amma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bisa ga nassin Bible, da aka yi hanging ɗinsa a cross bayan an masa duka sosai, bisa ga littafin Matta da John, ya nuna bai mutu ba sanda aka yi hanging ɗinsa, kuma an yi hanging ɗinsa ma bai mutu ba sanda aka sa masa guba a cikin giya, aka saka soson wanka a cikin giyan da guban, sai aka ɗebo ta a jikin soson aka matse a jikin bakin Annabi Isa tukunna sai ya mutu. Kenan me ya kashe shi? An yi dukan, an yi hanging, an kafa kusa, an saka kaya, an yi waye, duk bai mutu ba. Abin da ya kashe shi, sanda aka saka masa guba, instantly sai ya mutu. To in muka duba, in ana kalubalantar mu cewa ai guba ta kashe Annabi Muhammad, kenan shi ba annabin Allah bane a fahimtar Kiristoci. To ita wannan matan ta saka guban ne saboda ta gani in shi annabin Allah ne zai mutu instantly, amma in ba annabin Allah bane ba zai mutu instantly ba. Kuma hakan ne ya faru sanda ya jinya na tsawon lokaci. To amma shi Jesus Christ fa instantly ya mutu bayan an yi poisoning ɗinsa da guba, bisa ga littafin Yahaya, wato John, sura ta 19, aya ta 29 zuwa aya ta 34. Mai ilimi ya je karatu ya gani. Ina so ku fahimta, lallai lallai littafin Amplified ya bayyana mana bayanin da kyau, har ma yake karawa cewa "and he John", wato shi John, eh? Ku duba ku gani fa, wani kwaba wannan da mu iya kiran shi kwaba, jama'a. Me dalili? Shine abinda ta ce, musamman aya na 35, ya ce "and he John", bayan an ba da wannan labarin daga aya na 29 zuwa aya 34, to sai ake ƙara bayani, "and he John", in the book of John fa, "and he John", kuma shi John was the eyewitness, wato ya shaida wannan abin da ya faru, cewa giya aka sa masa a cikin guba, aka sa a cikin giya, sai aka tsoma soson wanka, sai aka matse ta a bakin Yesu. John was the eyewitness. Sai aka ce "and he John was the eyewitness who has seen it", wanda ya ganta ƙoro-ƙoro, you understand, Testified, kuma ya shaida, ya tabbatar, and his testimony, kuma shaidansa, is true, wato gaskiya ne, and he knows that he is telling the truth, kuma ya san cewa abin da yake faɗa gaskiya ne, so that you also may believe in him, saboda ku ɗin ma don ku yarda da shi. To ku gane, there is point here. Idan dai poison ne, kamar yadda na faɗa, yayi poisoning, aka yi poisoning Annabi Muhammad, mun yarda cewa ya ci guba, mata ta sa masa guba a jikin nama ya ci, amma ta ce ta sa ta gane cewa in shi annabin Allah ne ba zai mutu instantly ba, amma in ba annabin Allah ba ne zai mutu. Kuma sun ci tare da wani sahabinsa, sahabin ya mutu instantly, amma Annabi Muhammad ya yi surviving, sai daga baya ya fara jinya, wanda wannan jinyan dai har shine bai tashi ba ya mutu. To amma ku gane, point ɗin matan shine in annabin Allah ne zai mutu, ba zai mutu instantly ba. In dai ba annabin Allah ba ne zai mutu instantly, kuma bai mutum ba, haka kenan yayi proving prophethood of Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Jesus Christ fa, bisa ga wannan littafin Yahaya, wato John, sura na 19, aya na 29 zuwa aya na 34, ya an saka masa guba a cikin giya, sai aka tsoma soson wanka, ku duba wulakanci, sai aka kawo ta bakinsa aka matse, sai ya sha. Ku gane, littafin John da littafin Matta sun ba mu bayanai da dama a game da duka da kuma bugu da mari da waye da waye da aka yi wa Yesu Kiristi, amma Yesu bai mutu ba instantly. Har aka yi hanging ɗinsa ma duk bai mutu ba. Ayya, sai da aka zo aka matsa masa guba a bakinsa kafin ya mutu, kuma sai ya mutu instantly, because aya na 34, da suka dawo jikin Yesu sai suka samu he was dead, wato he has been killed, ya riga ya mutu, ya riga ya mutu. You understand? To da suka tabbatar ya mutu, aya na 35, sai suka soke shi da mashi, shine blood and water ya fito. Kenan ashe takwabi ko abin kisa da za a yi kisa da shi da kuma abin nan ba a yi masa ba sanda wato aka tabbatar ya mutu kafin aka saka masa mashi. Amma an mai duka da gora, an mai duka da sanda da itace da waye, duk bai mutu ba. An daddake shi, an yi shi, duk bai mutu ba sanda aka matsa masa guba. To ashe kenan wa ya fi cancanta ya zamo annabin Allah? Shin Annabi Muhammad da ya ci poison kuma bai mutu instantly ba na tsawon shekaru sanda ya jinya tukunna kafin ya mutu, ko kuma Yesu Kiristi da aka mai duka da sanda da waye da waye duka bai mutu ba instantly, sanda aka sa masa guba sai ya mutu instantly, daga baya suka zo suka yi confirming he was dead kafin aka saka masa mashi? Idan kai Kirista mai ilimi ne kuma gaskiya kake so, dole ka yi reasoning ka gano cewa yaudaran ka ake yi. Magana ta gaskiya shine Annabi Muhammad was a prophet of God, amma Jesus Christ, he was killed by poison. You understand? In dai kuna claiming, kuna challenging din musulmai cewa Annabi Muhammad an yi poison ɗinsa ya mutu, he died of a poison, to the same thing had happened to Jesus Christ. Duk da cewa mu ba mu yadda Annabi Isa ya mutu ba, tun ran da Allah ya halicce shi har zuwa yau bai mutu ba, mu ba mu yadda ya mutu ba. Amma for the sake of argument, for your claiming and challenge that you are challenging the Muslims that the Prophet Muhammad was killed by poison, to the same thing had happened. Da matsalan shine ku ba ku da ilimi, ba ku karatu. Ku je ku yi karatu. Na ce John chapter number 19 verse 29 to 34 to 35, ku karanta. Sa'annan point da za ku gane shine musamman verse 35, John ne fa ya rubuto littafin kamar yadda ake claiming. Mu da ma muna cewa John, Matthew, Mark, Luke and John was written by unknown men. Babu wanda ya san ya rubuta su, babu wanda ya san wa ya rubuta. Shi yasa aka sa ƙarairayi a ciki. Ai ku duba ku ga Amplified ya fayyace mana komai. Kai, ba Amplified ba ma, ko wannan ɗan ƙaramin, ku duba ku gani me take cewa. And he, John, kuma shi John, was the eyewitness. Haba, what does that make sense? Ka rubuta littafi kuma ka ce "and he John", kuma shi John. Kamar ni Abu Fatima in rubuta abu sai in ce "and he Abu Fatima", kenan na magana da wani Abu Fatima ne daban ba ni ba, ko ba haka ba? Kenan wani ne ya rubuta wanda ba mu san waye ba. Labarin ƙarerayi ne aka kirkiro kowa. Shi yasa Matthew is against John, John is against Matthew. In fact, Matthew is against himself a cikin Book of Matthew. Sa'annan John is against himself a cikin Book of John. Luke ɗin nan da Mark duka they are against themselves. In kai karatu, inda ilimi kake karatu, inda hankali kai kake karatu, sa'annan da mai ilimi nake magana, ka sani cewa Gaskiya ake so a fahimtar da kai. Don haka ka lura ka gani, idan yau kana claiming, in dai yanzu saboda gaba da ƙiyayyar da aka sa maka a coci, a Christianity, ba za ma ka hankalta da wannan ayan ba. Shi yasa in most cases Kiristoci sun yadda da wasu ayoyi a Bible ne, amma wasu ayoyin ba su yadda ba. Kuma ko kun yadda ko ba ku yadda ba, haka abin yake. They believe in some portion of the Bible and not complete of the Bible. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Jama'a, yi mana sharing wannan bidiyo. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka kuma ya amfanar da mu, mu gane gaskiya, mu ƙara karɓanta. Kuma Kiristoci, ku gane gaskiya, ku karɓe ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.